Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Barkanmu da wannan lokaci, mai sauraro. Idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda gagarumin asiri ya tonu a halin yanzu. Amma kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ai partager bidiyo, ai liking. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin gani shi. Wannan bidiyon da kuke gani a sama ya kamata ya zama ma duk ɗan Nijar darasi. Ya zama darasi ga dukkan ɗan Nijar. Wanda bai saurari wannan bidiyo bai ƙoƙari ya saurari wannan bidiyon da Allah har ƙarshe ne. Abin da nake so in gaya muku shine na cewa hakan da gwamnatoci, hukumomi ke yi, hakan shine muke buƙata. Idan ana haka, ɗan ƙasa zai sanin shi ɗan ƙasa na, zai sanin yana cewa yana cikin riƙe na ake da shi, ba wai shi ke da authorization duk abin da ya ga dama a duniya yana da izinin yayi ba. Ya sani cewa ko kana da hurumin ka faɗi abin da ka ga dama, amma ka san cewa kana ƙarƙashin doka. Wannan hakan gana muke kira kullum ga gwamnatin Nijar, a rinka tsaurara doka wani waje wajen waɗanda ba su nuna soyayya ƙasa ba. Ita soyayya ƙasa dole ce, kada ka so Cani, amma soyayya ƙasa dole ka na ka so ƙasar ka. Da haka idan baka so Cani ba, wannan can tsakanin ka na an ka zage shugaban ƙasa, amma da ka hito ka ce zaka cin mu zarafin ƙasar mu, zaka cin mutuncin ƙasar mu, to wallahi za mu hitowa mu kahe ka, mu gaya ma wadda ba ta da daɗi. Idan akwai mutanen da za su iya ɗaukan mataki akan ka, wallahi za mu sa su ɗauki mataki kanka, saboda ƙasa mu ba mu daidaita ƙasa da kowa. Mun san ƙasa ba warin kowa ba ce, mun san ƙasa ita ce gaban komi. In ba ka da ƙasa, ba ka da komi. Duk inda kake, in ka tara miliyoyi wani ƙasa, kai dai ɗan étranger ake ce maka. Dole sai an kira ka da sunan nan, an ƙara ma bisa sunanka étranger. Kenan ƙasa ita ce wani abu. Da haka mu so ƙasar mu, yan uwa. Wannan bidiyon da ya kamata a ce duka ɗan Nijar wannan ya zama mana darasi. Wannan bawan Allah, kai da kuka ji aka faɗi nan haka ne. An ce ya zo, kai da ka zuwa ka shiga cikin ƙasa, baka shiga ka tayar ga abin da a cikin ƙasa ba, ba ga a reality ɗin ƙasa tun da bakin iyaka ka fara cewa Allah ya tsine ma wannan bakin mulki, ba ku yahi ba. To yanzu can in ka ji aka yahi. Da haka yan uwa, mu tsaya mu ma kanmu adalci. Kai bakin iyaka da kake ka fara kiran Allah, baka isa ba, baka yahi ba. Da haka yan uwa, abin da za mu gaya muku wannan shine hakan na damu muka faɗin hukumomi su ɗoka. Hakan gana muke faɗi su ɗoka. Wanda ya zo ya ce sojoji ba su kaza ba su kaza, wannan tsakanin ku da shi, ku kama ku sa mai tini, ku tai da shi daji, shiga abin da sojoji ka yi daji. Amma in kun ce kun shari'a da sentiment ba ta yi. Wanda ya zo yana sojoji ba su aikin komi, ba su aikin komi, tsakanin ku na da shi, bai kai mu zage shi ba. Ku kama shi, ku sa mai tini, ku tai da shi daji, kamar yadda Ibrahim Traoré ka yi ma yan Burkina, wanda ya nuna ba ya komi, shi tai shiga abin da ake yi. Wanda ya zagi ƙasa, shi kuma ga hanyar da za a sa shi, shi san cewa yana ƙarƙashin doka.
Miliyan guda za su tsaya sauran shi? Ba za a samu ba ko? To a inda malam yake ina aiko da saƙo, mutum miliyan nawa ne ke saurare? Kai ma da ke magana katon jahili, kai da ke magana kan ina ka ji Masussuka, ina ka san shi, ka taɓa ganin shi ne? Ya taɓa shigowa Nijar ne? Kai kuma kai malamin, kai da wannan rigimar da kake yi akan ƙaryar sunna, akan Bukhari da Muslim ne. Bukhari da Muslim sun taɓa shigo Afirka? Sun taɓa shigowa Nijar? Ya aka yi kaka rungume su? Ya aka kai ke su kake ganin cewa sun hema kowa? To ta wannan fannin saƙon haka saƙo zai iso muku, da haka kwantar da hankalinku. Kowa shiga taitayin shi malam. Kuma maganan Masussuka zai zo ko ba zai zo ba, duk wanda ya ce muku wannan ƙarya yake, magana ce wadda ta wuce. Kuma insha Allah nan gaba in mun samu dama za mu gayyato Masussuka kamar yadda kuka gayyaci Malam Guruntum a 'yan watanni 2 suka gabata a nan Nijar, kuma ya zo nan Yamai ya yi karatu. Wata ɗaya da ya gabata an gayyato Abul Fatahi na Bauchi, yan ɗariƙa sun gayyato shi, ya zo nan ya yi karatu. Mu ma 'yan ƙasa ne tamkar ku, ma muna da dama mu gayyato malumanmu, kuma dokar ƙasa ta ba mu inci. Kuma har yau muna ma gwamnati addu'a da dukkanin gwamnatoci suka gabata, wallahi babu ɗaya wanda ya tsangwami addini cikin gwamnatoci mu kaf, president president da aka yi kaf, tun daga na siyasa har na sojoji, wallahi ba ɗaya wanda ya shiga harkar addini ya tsangwame shi, ba ɗaya. Da haka muna godiya gare su sosai da sosai. Amma waɗannan Wallahi su ke neman su ka tashi hankali a wannan ƙasar tamu. Waɗannan masu wannan koci-kocen wanda ake ganin wai su ne wai ambassadeur, ambassadeur ko ambassadeur ake ce musu ba, wallahi su ke neman su ka tashi hankali. Dan haka ƙoƙari taka musu burki. Nijar ba a santa da wannan ba. Gwamnatoci sun zamna da mu lahiya. Duk wata gwamnati zaka ta zo ta zamna, ko wannan gwamnatin ma guda ɗaya za mu ta dan ta ba mu takardu. Ni ce maka ina takardu na dukkanin abubuwan da muke akai. Da ba da wani abu da zan iya haska su, amma dai ba zan haska su ba. Muna takardu duka, tun daga ministre de l'Intérieur, na gouverneur, na maire, duka muna da su. Hatta ni ce maka na DG de la police wanda aka ba mu, na 'yan sanda, na wanda za su zakuwa su kula, malam, duk muna da su. Dan haka na dakata da nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani mutumin Nijar ne kuma ɗan Kur'aniyun ne, wanda ya fito ya yi mai da martani akan wa'insu wayanda suka yi wa jagoransu sharri, wato Masussuka, saboda kawai ba sa son sa. Kuma ina kira ga 'yan gwagwarmaya, ya kamata idan za ku yi gwagwarmaya, ku yi gwagwarmaya tsakani da Allah. Idan ba kwa son mutum, kawai ku rabu da shi a ba kwa son sa. Kar ku zo wai dan ba kwa son sa kuma ku ce wai dole sai kowa ya kisa bayan haka a rayuwa. To yanzu gashi nan iri da bincike da muka yi gida Najeriya da kuma gida Nijar ɗin, ta tabbata ma shi Masussuka ma ajandar su ma ba magana wai ya shigo Nijar ya wa'azi, babu shi, ƙarya ce kawai. Kawai saboda ƙiyayya, saboda baka son sa, saboda ya tsaya maka a zuciya, kawai ka je ka kirkiro ƙarya ka ce wai ya zai shigo Nijar, ku ba ku yadda ba, gwamnatin Nijar ta hana ku. Me yasa kuke ƙarya ne dan ba kwa son mutum? In ma za ku yi ƙaryan, kawai a tafi akai akai baka son sa, baka son sa, kuma me na sharri zaka fito ka ce wai yana tada husuma, wai yana ƙoƙarin haɗa ta'addanci? Waye ne kai yanzu? Kai idan aka ce ka kawo inda yake so ya tada, yake ƙoƙarin tada ta'addanci, za ka kawo ne? Ku dinga yin adalci akan mutum mana. Hujja ce da abubuwa da yake bayarwa, in ka ga dama ka ɗauka. Ba ma tafiyar Masussuka, amma muna sauraron wa'azinsa. Akwai abubuwan da muke ɗauka, akwai abubuwan kuma da muke jefar da shi, muke ajiye shi, ba mu yarda da shi a tsarinsa ba, amma kuma muna yi masa adalci, muna masa kyakkyawan zato. Saboda haka wannan kuma baka isa ka hana sa ba. Maganar cewa wai ka fito ka ce masa ai yana ƙoƙarin tada ta'addanci, wallahi sharri kai masa, ƙarya ne. Ƙoƙarin haɗin kai yake da kuma ƙoƙarin yanda zai yi ya haɗa kan yan uwa musulmi. Mu tabbatar da wannan. Amma idan ka fito ka ce su waye suke farraka kan mutane, suke farraka ta'addanci, wannan ko kai waye idan aka aje maka san inda suke, ka san inda suke. Kawai dan kana kiyayya da mutum ba za ka fito ka yi masa sharri ba, wannan ƙarya ne. Yanzu gashi nan a gida Nijar din da gida Najeriya din, da su yan Kur'anin na Nijar din da su yan Kur'anin na Najeriya din, su ba su ma san da cewa Masussuka zai zo Nijar ba. Ashe duk ƙarya ne, kawai kai ne ka zauna ka tsara, kawai ka je ka sha shayin ka, ka zo ka tsara ƙarya, ka ce wai zai shigo Nijar, ku ba ku yadda ba. Ka zo kai kuma da kaga an yi ca a kai, kuma ka fito ka ce ai shikenan, kun ji labari a majiya mai ƙarfi cewa ba zai shigo Nijar ba. Me yasa kuke ƙarya ne da girman ku da gemun ku? Me ƙarya za ta muku? Me amfanin kawai dan baka son mutum ka nuna in baka son sa kawai baka yadda da aqidarsa ba? A lokacin da kai kace baka son sa, wani baya son sa, wani kuma a lokacin yake son sa. Amma kawai ka je ka sha shayin ka, ka zo ka sa wani ɗan fito ku cika mana bidiya, mu ba mu yadda ba, mu kaza kaza, mu kan ma haɗe yake, ba mu yadda a farraka mana kai ba, yana kafirta mutane, yana kaza, yana kaza. Kun san masu kafirta mutane, kun san masu zagin sahabbai, kun san masu tada husuma a cikin mutane, kun san wayanda suke mai da mushrikai, suke mai da wasu abu, kuma kun san masu wa'azi tsakani da Allah wanda suke ƙoƙarin haɗin kai. Me yasa kuke irin wannan dan Allah? Me duniya za ta yi muku? Me media za ta yi muku? Ashe duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Ku dinga adalci, ko da ko ba akan musulmi ba, ko akan kiristan ne. To a lokacin za mu tabbatar da cewa kai mai adalci, musamman kai da ka sa rigar gwagwarmaya, kai da ka sa rigar gwagwarmaya fa da kake ganin ka ko adalci ya zama dole akan ka, ko akan wani ɓangare ne.